Ɗazu na ga wani fasto an turo min wani bayani da ya minti 10. Ya ji ya ɗauko hadisi cikin Bukhari yana cewa wai ana cewa ba sa san annabi, fasto ba. To wai ba su ba ne ba sa san annabin, wai musulmin ne ba sa san annabi.
Christian, in ana maganin Christian ne, mu ba ma da haushi na Annabi Muhammadu a cikin zuciyarmu, ba ma zaginsa domin bai taɓa yi mana wani abu ba. Abin da muke magana kawai shine ba mu san shi ba. Ni bisa ga bincike na da na duba hadisi da Alkur'ani, na gane cewa babu wa'inda ma suke rena annabi kamar musulmin. Na ake ta zage mu ne muke rena annabi, ba ma san shi, menene kaza kaza. Ku ne ku ba kwa son shi. Don akwai wani hadisi da na karanta, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yakan fitar lokaci dai ya yi jima'i da matan shi guda 11. Sai aka tambaya, kai zai iya da ƙarfi? Aka ce eh, Annabi Muhammadu gabansa yana da ƙarfin samarai guda 30, in ji hadisi wanda aka samu ciko ta wajen Buhari. Christian ba su suka faɗi wannan ba. Wane ne ya tsaya yana ganin shi ya shiga ɗakin nan ya yi amfani da wannan, waye ya lissafi? Sannan wane ne ya auna ƙarfin gabansa sai ya ga yayi daidai da matasa guda 30? Christian ne suka faɗa haka? Christian ba su san shi ba. And that's what we have been saying. Ku ne kuke zagin abunku, ku wulaƙanta shi. Babu wani Kiristan da zai ce annabi ya faɗi ya yi haka, babu shi. Amma ku kuna wa'azin sama. A'a, ya shiga wajen Umma Haram ya zauna, aka nema masa kwarkwata. Annabi yana da kwarkwata a kan shi? Duka cikin annabawa an taba ce yana da kwarkwata. Kiristan ne suka faɗa? Hadisai ne. Amma kuna ta accusing dinmu, a ba ma son annabi muna, ku ne kuke wulaƙanta shi da bakinku. Ba mu ba. Mu Kiristan ba ruwanmu. Ni a matsayina idan ya ce mun zai kai ni aljanna, ce ba za ni ba. Kaga duk yayin da zan mishi kenan, in je in sha wahala gidan wuta, kaga ba ruwan shi dan ya gaya mu. Understand? Akwai abubuwa da yawa wanda kuna magana akan annabi wanda wa'insu ma ba za mu iya faɗa ba, saboda yadda mu muke ganin nauyin shi ba za mu iya faɗa ba. Ko babu wayannan hadisan? Understand? Hadisi ne ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi auren matansa Aisha tana shekara 6, ta tafi da kayan wasa na yara na dafa tuwon kasa da ake yi da shi. Ta tafi da shi. Ya fara jima'i da ita da shekara 9. Lokaci na 54 years. Littafai ne suka bayar na musulunci, ba Christian ba ne. So abin da kuke
Shi bai ma san cewa abin farko ba tukunna, tunda dai bai yi imani da manzan Allah ba, to ba fa shi ba annabi ba. Sai je ɗauko hadisin an ce wai manzan Allah yana zagaya matansa duka a dare ɗaya. To wannan abin suka ne. To shi wannan fastan abin da bai sani ba, na yi program da ɗaya wancan fastan da muka yi debate da shi a shafin Sarki Zaki. Shi ya kawo maganan cewa Annabi Ibrahim ya taɓa yin zina, kuma a Babul, a littafin da suka ce littafi mai tsarki. Al'ummar musulmi ba wanda ya taɓa rubutawa a littafin shi cewa ga wani annabin Allah ya yi zina. Amma su a littafin da suka ce mai tsarki ne, wannan zan kawo masa da sauti da murya da komai, ga ɗan uwan shi fasto yana cewa Annabi Ibrahim ya yi zina. Sannan kuma sai nake ce ma wanda yake faɗa min, na ce mai ita wannan matsalar wanda ba namiji ba bai aure ba, ba zai gane me ake nufi ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda kowa ya sani, Ya fi kowa a wajen Allah. Shi yasa ai akwai lokacin da ya kwana 3 bai ci abinci ba, yana azumi wusal. Da sahabbai suka biye mai za su yi azumin, ai ce masa ba za su iya ba. Ya ce ni ba daidai nake da ku ba, so da nakan yi azumin in kwanta, amma Allah ya samun yanayi na kamar na ci abinci ba na samun damuwa. Ya ce ba za su iya ba. To a gurin ta fuskar lafiya gangar jiki, na faɗa a nan gurin sanda nake faɗa a wancan satin, Malam Abu yana faɗa cewa a likitanci haka abin yake. Saboda hatta yanayin yadda manzan Allah zai dinga cin abinci daga tasdidi, Allah ne ke tsara mai ga yadda zai. Sai maka faɗa maka sai daga ciki a awa 24 manzan Allah yakan ci abinci ne so ɗaya wanda wuta ta taɓa. Duk ragowar daga ganye sai wasu abubuwa annabi yake ci. Sannan muka ce annabi ya fi cin naman akuya a cikin naman dabbobin nan. Sannan muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi cin gasasshen nama sama da wanda aka soya ko wanda aka dafa. Kuma bincike ya nuna cewa naman da aka gasa ya fi amfani a jiki sama da wanda aka soya ko aka yi mai ko aka ainihin wato dafa. To duka wannan fa ta ina manzon Allah ya san cewa idan an zo a kwanta ta dama ka a kwanta ta hagu? So dan an kwana ana kwanciya ta hagu, zuciyar dan adam na samun matsala. Ta ina ya san wannan? Duka daga wahayi, daga kulawa ta Allah cewa ga yadda zai. To haka sai ya zamanto sai aka halattawa annabi farko tukunna mata ya aura sama da huɗu. Dan dama ba daidai kake da shi wajen daraja ba, a wajen lafiyan jiki da komai ba daidai kake da shi ma. To a wajen rabon kwanan ma da Allah ya tashi sai ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'i ilayka, sai aka ce rabon kwanan ga manzon Allah ba dole ba ne. To da haka in mutum yana da mata biyu, uku, huɗu, kaga in kai ba annabi ba ne wajibi ne gare ka dole sai ka raba musu kwana ko? Amma manzon Allah shi a kansa ba dole ba ne. Kuma in dai ke matarsa ce haka zaki haƙura ke zauna. Kuma haka Allah ya ga dama, haka Allah ya tsara wa annabi. Sai na ce to a wajen mata cikar kamalar namiji shine ya zamanto da gaske Allah ya bashi lafiyar da yana iya saduwa da ita. Mata gabaki ɗaya a rayuwarsu abu biyu suka fi buƙata, domin 95% da abinci ke sa a yi aure da ba za a raba su daga gidajensu ba a kai su wani gidaje. Dan ba a iya ciyar da su daga gidansu ba ne ake barinta a raba ta da gidan a kai ta gunu ko matsalar abinci ce? A'a, sai dan akwai wata buƙata da ƴa macen take da shi. Wannan buƙatar da babanta da wanta da ƙaninta ba wanda aka yadda wannan alaƙar da ita sai wa? Sai mijinta. Shine dalilin raba ta da gidan. To ka sanin cewa ka ajiye mace ka bata komai na abinci a rayuwa, in aka zamanto baka iya saduwa da ita ka gamsar da ita. Yanzu hatta wannan infection ɗin fa da ake ta magana mata na fama da shi fa. Wala bincike ya nuna cewa daga cikin abin da yake kawo infection ɗin akwai matsalar da mata suke fuskanta yanzu wajen rashin samun gamsasshiyar saduwa tsakaninsu da mazajen, shi ke haifar da infection ɗin. Saboda haka Allah da ya tashi ya yi annabi sallallahu alaihi wasallama lafiyayyen namiji hatta ta fuskar abin da ya shafi wannan, sai yadda kada ya zamanto a ce ba za ka gane wannan ba ka ganin sai ka ga mutum babban mutum yana da kuɗi da rufin arziki da komai, amma lokacin da ya ajiye mace in ya kasa gamsar da ita sai ka ga yanzu da mai gadin shi take da alaka. Dala ana samun wannan ko ba samu? Ana samun wannan. Dan ka gane wannan abin in baka sani ba, baka yi aure ba, baka da mata, to wannan ba karatunka ba ne, ya wuce ka kawai ka saurara. Yawa ka bari in ka ji karatun ka wurin da ka yi aure to za ka gane me ake ainihin wato nufi. Wannan shine. To da haka sai kun ga yake cewa Allah ya ba annabi labari da afwa qabla an yukhbirahu bidhanbi, gabanin ya ba annabi labarin cewa yayi zunubi. To zaka ga nan gaba za mu karanta annabawa na laifi ko ba sa yi, in suna yi ta ina ne suke yi. Hakahu Sarmakandiyu an ba'adihim anna ma'anahu, Sarmakandi ya kaito daga sashen wasu malamai ita wannan kalmar ta afallahu anka shine Afaka Allahu, Allah ya ƙara maka lafiya, ya salimal qalbi, ya kai wanda yake da kubutattun zuciya. Lima azinta lahum, dan mai kai musu izini? Qala, sai ya ce walau ba da annabiyya bi qawlihi, da Allah ya fara wa annabi zance da lima azinta lahum, dan mai kai musu izini, la khifa alaihi, da ana jin tsoro ga manzon Allah an yanshaqqa qalbuhu, zuciyar annabi za ta iya tsagewa, min haibati hadal kalami, saboda kwarjinin da maganar Allah take da shi. Qur'anin nan ne fa Allah ya ce law anzalna hadal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian, lakin Allah, sai dai Allah ta'ala bi rahmatihi, da rahmarsa, akhbarahu bil afwi. Allah dai tashi zai yi magana da annabi sai da ifara kawo maganan afuwa tukunna, ya ce afallahu anka, Allah ya yi maka afuwa, amma lima azinta lahum. Ka duba ko a Qur'ani ka karanta zaka fahimci haka uslubin yake. Afallahu anka, Allah ya yi maka afuwa, amma lima azinta lahum, dala dan me kai musu izini? Kaman ka di wani abu kana zuwa wanda yake na gaba da kai ne sai ce an maka afuwa, amma me yasa kai kaza? Maimakon ya fara kayi kaza kayi kaza kafin ya zo ya ce to na yafe. Sai da aka ce wa annabi afallahu anka, Allah ya yi maka afuwa, wanda asalin maganar magana ce Allah subhanahu wata'ala ya kawo ta farko jan kunne. Na farko ya kawo magana ya ja hankalin al'ummar musulmi, ya ce masu ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ya ce malakum, me ya same ku? Idan qila lakum munfiru fi sabilillah, in aka ce ku fito ku ba addinin Allah gudunmawa, saqaltum ila al-ard, kowa sai ya noke bai da lokaci. Ba za ka gane haka ba. Duk abin da ka ce na addini ne to ka jira. Ai mun sha ba da misali yanzu, yau da za mu ba da sanarwa ƙarshe mu ce to sati mai zuwa a wannan majalisi da muke karatu na Ashifa, duk wanda ya halatto karatu za mu raba buhun shinkafa rabi-rabi. To za ka yi mamakin wadda ka in an rabu, in mitin kasa ka ce gobe a zo ƙarfe 10, matsalan addini cikin kaso 10 7 ba su da lokaci, kowa ya tafi uzurinsa saboda matsala ce ta addini. Wanda suka zo maimakon ƙarfe 10 sai 12 za a zo ana kawo uzuri. Shi yasa samun irin waɗannan masallatan da za a ce maka ɗaiɗaikun mutane suka gina a cikinmu ba su da wahala, ba su da yawa kai, ba su da yawa. Shi yasa za ka ga wani lokaci na Allah a taru ko mun taru ba a yi, saboda na Allah ba da gaske ake yi ba. Amma kowa a ɗaiɗaikun shi, ka zagaye kaf garin nan, duk wata plaza da kaga an yi ko wani gini, ka bincika ka gani wannan plazar da aka yi da wannan ginin, wanda ya yi ta da shi da wa suka haɗa ka yi ta, shi kaɗai yi ta. Amma za ka ga na Allah ko an taru ba a yi. Shi yasa Allah ya ce to araditum bil hayatid dunya min al akhirah, kun fi yadda da rayuwar duniya ne akan lahira. Shi yasa kowa yana da lokacin da zai gyara duniyarsa, amma lahira kuma ko uhu. Allah ya ce fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. To duniya dama da lahira an ka hada su jin daɗi ne ɗan kaɗan. Duk mutumin da yake da hankali ya san yana da gidaje guda biyu, wallahi mafi ƙaranci ka raba biyu, ka ajiye rabi a nan, ka dinga tura rabi a ina? A can. Shine mafi ƙaranci in ka san kana da gidaje guda biyu. Amma wallahi ba ƙaramin muguwar ka sassaɓa ba ne, ka san.